Karatu na 379, Magajin Wilberforce. A daidai lokacin da wannan halitta ta haɗiye wannan jini, a lokacin canje-canje suka fara faruwa a jikinta. Da Ahmad ɗin da yake kan gaba da kuma ma dai ragowar 'yan uwansa sai Hidaya da Abijan da suke baya har da mahaifiyarsa. Dukkaninsu buɗe baki suka yi suna kallo. Hankali a hankali fatar wannan halitta ta fara juyawa daga busasshiya tana dawowa irin ta mutane. Cikin ƙanƙanin lokaci idanuwan da suke baƙaƙe suka juye suka dawo farare, kafin dai baƙi na tsakiyar ido ya bayyana, idanuwa su dawo daidai irin na mutane. Wannan halitta wadda a yanzu ta dawo mutum saurayi ɗan kimanin shekaru 16 ya yi wa Ahmad kallo-kallo na cike da rashin fahimta da kuma firgici. Wataƙila baya tuno abubuwan da ya aikata bayan ya zama wannan halitta, wataƙila kuma yana tunowa. To amma dai tabbas akwai alamu na firgici da rashin fahimta da ma dai rikicewa a cikin idanuwansa. Bai san a inda yake ba. Ahmad ya matsa baya, zuciyarsa tana dukan uku uku da tara tara. Domin dai abin da wannan abu yake nuna shi ne tabbas jinin ɗan nasa yana da wata alaƙa da wannan cuta. Bai san yadda Ururu suka yi suka ƙulla wannan sharri ba. To amma dai jinin ɗan nasa yana da alaƙa da cutar da take faruwa. Kuma a halin yanzu ya zama wajibi ya tabbatar wannan labari bai fita ba, da daɗawa kuma ya tabbatar ya gano yadda zai kawar da wannan cuta. Domin ko ba daɗe ko ba jima, idan dai mutanen wannan doron ƙasa za su ji wannan labari, kuma abin da zai faru zai zama abu ne mummuna. Ya sunanka? Ahmad ya tambayi wannan saurayi. Sunana. Saurayin ya buɗe baki zai faɗi sunansa, to amma a lokacin sai ya fuskanci cewa gabaki ɗaya baya tuna komai, baya tuna sunansa, baya tuna shekarunsa, baya tuna su waye ‘'yan uwansa ko ma su waye iyayensa ko a ina aka haife shi. Ya manta komai. Cikin haɗe gira Ahmad ya fara jero masa tambayoyi, ita ma Hidaya ta matso kusa, dukkaninsu suna jero tambayoyi. To amma babban abin al'ajabin shi ne babu wani abu da da ƙwayar zarra wanda wannan mutum yake iya tunowa. Ɗayan biyu, ko dai Ururu suna sane suka goge masa tunani, wato sun tsara fasaha ta yadda ko da an warkar da mutum ba zai tuno abin da ya faru ba. Ballantana ma mutum ya fallasa yadda suka yi suka sa masa wannan cuta. Ko kuma dai tsananin hargitsin da jikin wannan mutum ya fuskanta, jikin nasa da kansa ya sa baya iya tuna abubuwan da suka faru, kamar dai irin yadda idan mutum ya fuskanci wani hatsari a rayuwa yake iya manta abubuwa. To akwai yiwuwar ba Ururun ba ne suka sa wannan mutumin, tsananin firgici da hatsari da rayuwarsa ta shiga ne ya sa ƙwaƙwalwarsa ta goge abubuwan da suka faru a rayuwarsa. Kuma dai mene ne, mutumin ba zai yi wa su Ahmad amfani ba a halin yanzu. Da Ahmad da sauran 'yan uwansa suka kalli juna, kowa a cikinsu yana ganin alamun damuwa a cikin idanuwan ɗan uwansa. Wataƙila da a ce jininsu ne yake aiki, da ko kaɗan ba za su damu ba, to amma jinin ƙaramin Bihanzin ne. Wani mutum wanda za ka iya cewa gabaki ɗaya daular Wilberforce yanzu babu wani wanda aka fi so, babu wani ɗan lele sama da shi. Har ma a wayi gari Ururu su rasa da wa za su haɗa sharri sai da jinin wannan halitta wadda take abar soyuwa a cikin ransu. Tsawon lokaci a cikin ɗakin babu wanda ya ce wani abu. Kafin dai Hidaya ta ƙaraso kusa, ta miƙa hannu gaba, a take hannunta ya gilma ta saman ƙirjin wannan mutum. Saurayin ya sume a take ba ma tare da ya san me ya faru ba. Ko kaɗan ba za ta taɓa yiwuwa su bari wannan saurayi ya fito waje ba. Sun riga sun sani tabbas Bihanzin ba shi da sa hannu a cikin wannan abubuwa. Amma dai kamar yadda ya faru a farkon lokaci, yanayin yadda Ururu suka haɗa baki da Airuma suka ƙala Bihanzin sharri kafin a juya lokaci. Haka a yanzu ma Ururun suke so su yi amfani da mai sunansa su ƙara ƙala masa sharri domin dai su sa duniya ta ƙara juya masa baya. Sai dai kuma kash, da Ahmad ɗin da Hidayan su ne labarin gaibu, su suka ƙirƙira shi kuma suna da cikakken masaniya akan dukkanin abubuwan da ya faru. Zai yi wuya Ururu su samu abin da suke so a yanzu. Ahmad ya ja dogon numfashi a lokacin da ya saki numfashin gabaki ɗaya yanayin ƙwayar idanuwansa ta dawo daidai, alamun firgicin da yake ciki ya riga ya fita. Wata nutsuwa ce ta bayyana a cikin idanuwansa. Kai ba za ma ka ce shi ne na ɗazu ba da waccan ‘yar damuwar ta gilma. Kai ka ce dukkanin wasu abubuwa da suke faruwa ya riga ya shawo kansu. Hidaya, za ki ɗauki Rabi, za ku tafi da Bihanzin, ku je doron ƙasa ta biyar. Akwai manya-manyan ɗakuna na bincike. Ina so ku yi duk wani abu mai yiwuwa domin gano maganin wannan cuta. Kin san duk abin da ya kamata ki yi. Hidaya ta buɗe baki a daidai lokacin da ita ma Fatima ta buɗe baki. Kusan za ka iya cewa wannan wani hukunci ne wanda ba su yi tunanin Ahmad zai yanke shi ba. Abin da yake ransu shi ne gabaki ɗaya ma a rufe wannan zance a ma tarwatsa shi ya ma zamanto ko kaɗan ma wannan zance bai ma fita ba, balantana ma wani ma ya ji shi. Amma manta ma da zancen wani yin amfani da jinin ƙaramin Wilberforce a ce za a samo magani. To amma kuma kafin ma su faɗi abin da yake ransu tuni Ahmad ya riga ya yanke shawara. Ahmad ya san me suke tunani, saboda haka ya kaɗa hannu. Ko Bihanzin ne ko ma mene ne yake faruwa, da ni da ku mun rigaya mun san cewa wannan abu da yake faruwa ba wai cuta ba ce. Izza ce ta mugunta Ururu suka shirya suke kuma sakawa a jikin mutane. Suna juyar da tunaninsu suna sawa suna yin wannan aiki. Ba abu ba ne ba wanda zai tsaya saboda kawai an tattare mutanen da cutar ta kamu da su. Abu ne wanda ba shi da ranar ƙarewa idan dai har ba mu shawo kan abun ba. Tun da yake mun rigaya a yanzu mun ga cewa jinin Bihanzin yana aiki, za mu iya amfani da jinin nasa mu samar da wani jini mai kama da shi wanda za a iya ba wa mutane a warkar da su. Hakan zai zama wata hanya mafi sauƙi da za a yi maganin wannan cuta. A lokacin da za su je suna ƙoƙarin yaɗa magana akan cewa jinin Bihanzin ne, a lokacin za ku fito mana da magani wanda zai dinga warkar da mutane. Waye zai san cewa da jinin Bihanzin aka samar da wannan magani? Waye zai san maganin yana da wani alaƙa da wani jini? Da ta ƙara buɗe baki za ta yi bayani akan rashin amincewarta. To amma kuma a lokacin ne ita ma tunanin magana ya ɗan shiga ranta. Eh tabbas, tun da yake cewa Ururu suka fara yin wannan motsi, to fa tabbas kusan kama mutanen da suka kamu da wannan larura a ɗaure su, za ka iya cewa kawai wani abu ne wanda zai yi aiki cikin ɗan lokaci, ba wai abu ba ne wanda zai ci gaba da aiki har zuwa nan gaba. Dole suna buƙatar su shawo kan matsala, kuma ita kanta wannan jita-jita da suka fara yaɗawa akan cewa jinin Bihanzin ne ba fa za ta tsaya ba. Dole ta ma kowace hanya ce Ururu za su ci gaba da shirya kutungwila domin dai su rikita zaman lafiyar da yake faruwa a doron ƙasashe bakwai. Hanya mafi kyau da za su iya shawo kan wannan abu shi ne su samar da maganin su kuma fara warkar da mutane. Ba ka ganin cewa wannan shi ne abin da dama Ururu za su yi tunanin za mu yi? Ba ka tunanin cewa akwai wani ƙullin da suka shirya idan muka yi amfani da jinin Bihanzin Muka samar da wannan magani. Ba ka tunanin dama abin da suke tunani za mu yi kenan. Kuma daɗin daɗawa, tunda yake dai su ne suka fara ƙirƙiro da wannan abu suka watso shi, dole su riga sun yi lissafin duk wani abu wanda zai iya zuwa ya zo. Ni ina ganin tafiya da Bihanzin doron ƙasa ta biyar a je a yi wani bincike a kansa bai ma taso ba. Ba wani ba ne ya faɗi wannan magana illa Fatima. Ga dukkan alamu matar ba ta niyya ko kaɗan ta bari a tafi da jikanta domin dai a je a yi wani bincike a kansa. A wajenta wannan ba ma magana ba ce ba ma mai yiwuwa. Ahmad ya ɗan yi jim. Dukkanin wannan tunane-tunane sun riga ya yi su kafin ya yanke waccan shawara. Kuma ya fuskanci inda mahaifiyar tasa ta ɓullo. To amma kuma magana ce ta cewa mutane suna nan suna mutuwa. Jinin Bihanzin ɗin duk da kuwa cewa jinin ɗansa ne, duk da kuwa cewa wani sharri ne Ururu suka shirya. To amma dai koma ya ake ciki, jinin ɗan nasa yana iya yin maganin wannan cuta. Ko da a ce ba magani ba ne na dindindin, kuma nan gaba wanda aka sa maganin za su iya tasowa. To amma dai aƙalla ba a ƙasar ba, za a iya ba wa waɗannan mutane da suke kashe mutane ɗan jinkiri na rayuwa. Wata dama ce wadda za su iya rayuwa. Ko babu komai ‘yan uwansu za su karɓi wannan magani da hannu biyu-biyu. Domin dai mutumin da ya faɗa rijiya kuma me aka jefa masa kamawa zai. Dalilin kuma da ya sa Ahmad ya ƙara samun nutsuwa akan wancan hukunci shine yana ji a jikinsa da a ce nasa ‘yan uwan ne suka kamu da waccan cuta. A yayin da wani a can wani waje aka ce jinin ɗansa zai warkar da ‘yan uwan nasa, da tabbas Ahmad ya riga ya san zai yi duk wani abu mai yiwuwa domin dai ya samo wancan jini ya warkar da ‘yan uwansa. Saboda haka Ahmad yana gani kamar akwai wani alamu na son kai a ce a halin yanzu, duk da yake cewa sun tabbatar da jinin Bihanzin yana aiki akan wannan cuta, ko da kuwa aikin nan ba na har abada ba ne, a ce sun rufe ido sun ƙi yin komai a kai. Ya buɗe baki zai yi magana, to amma kuma a lokacin ne Fatima ta ƙara ɗaga masa hannu. Kama bar wannan zance, maganan ma a ce za a tafi da yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 10 a je a yi bincike a kansa, kai baka ji cewa abin bai kamata ba. A wane dalili ne za a ji yanzu shi kenan kun ta zuƙe wa yaro jini kenan? Kuma ni kwata-kwata ma bana jin wannan magani ne kawai saboda idanuwansa sun riga sun dawo daidai. Kuma ma ni abin da nake tunani, mun riga mun san cewa izza ce aka fito da ita aka haɗa ta da yanayi irin na jikin Ururu. Izzan nan ita ce take shiga jikin waɗannan mutane, ta juya musu da tunani, ta sa idanunsu su koma irin na Ururu. Mun riga mun fara binciken nan, mun ga yanayin yadda zai kasance. To ina ganin tuni ma mun riga mun san yadda za mu yi mu gano maganin wannan cuta. Abin da kawai muke buƙata mu yi shi ne mu tare waccan izza da Ururu suke sakowa tana shiga jikin mutane. Sannan kuma mu ma yi bincike mu gano ta ina izzar take tasowa, daga wane waje ne, sannan kuma mu yi ƙoƙarin daƙile ta. Ba ka ganin hakan ya fi mana sauƙi akan a ce an ɗauki yaro ɗan ƙarami an je an fara bincike a kansa? Jin yanayin sautin muryarta da kuma kaushin da yake ciki, Ahmad ya riga ya fuskanci cewa fa ba fa zai iya shawo kan mahaifiyar tasa ba. Ga dukkan alamu dai ba za ta bari a tafi da jikan nata ba. Ya juya ya kalli Hidaya yana so ta kawo masa agaji, amma ita ma Hidaya kawai kaɗa kafaɗa ce. Ga dukkan alamu ko da ya ba da wancan umarni fa ita ma Hidayan ba fa za ta yadda a tafi da Bihanzin a ce za a yi wani bincike da shi ba. Ita kuwa Abijan da take can nesa yi tai kamar ma bata san me ake cewa ba. Ita ce dai dama ta ƙarshe wadda yake tunanin za ta kawo masa ɗauki. Amma a wannan rana ita kanta ɗin ga dukkan alamu ba ta tare da shi. Babu wanda a cikin wannan gida yake da niyya a ɗauki ɗan ƙaramin yaro a je a fara zuƙar jininsa ana tunanin wai za a samar da magani. Ahmad ya ajiye zuciya. Babban abin da mahaifiyar tasa ta faɗa za ka iya cewa abu ne wanda A baki yana da sauƙi, to amma a aikace ba abu ba ne ba mai sauƙi. Yanayin izza wadda ake amfani da ita a haɗa ta a zo a saka a jikin mutum, jikin nasa ya juye, sinadarin ƙwayoyin halitta da suka haɗa jikinsa su ma su juye su koma irin na Ururu, idanuwan mutum ya koma irin na Ururu. Ba wai kowace irin izza ba ce, a'a, izza ce wadda take matakin gaskiya. Hidaya ta sani, wataƙila ba lallai mahaifiyar tasa tana da cikakken bayani a kai ba. To amma tabbas Hidaya tana da cikakken bayani akan cewa ita kanta izzar ai ba kowacce ba ce ba ta zama kowacce. Wata izzar kawai suna ta ci. Akwai izza gama gari wadda kowane ma'abocin izza yake iya zuƙa. Akwai kuma izza wadda take matakin gaskiya. Kaɗai wanda suka kai matakin gaskiya ne suke ma iya jin wannan izza, balantana ma su zuƙe ta. Bayan ka kai ƙololuwar ƙwarewa a kan fannin fasaharka, za ka fara yin nazari a kan wannan izza. Za ka zama kamar wani ɗan koyo wajen zuƙarta. Hankali a hankali da wannan izza za ka yi amfani ka cika cikakken ma'aboci gaskiya, ka kuma ɗaga darajarka. Izzar ta haura gaban tunanin yanayin yadda ragowar ma'abota izza za su iya tunani. Da irin wannan izza Ururu suke amfani, su ma Ahmad ɗin da Taidara da irin ta suka yi amfani a wancan bincike na juyar da jikin mutane ya koma jinsin Wilberforce da na Ururu. Saboda haka Ahmad ya riga ya san kusan abu ne wanda ba ma abu ba ne ba mai yiwuwa a ce za ka tare wannan izza. Shi kansa yin linƙaya a cikin babin wannan izza wani abu ne wanda kaɗan ne daga cikin halittu suka sani. Tabbas Ahmad ya san aiki ne na gawan shanu a ce zai zauna neman tare wannan izza a duniya wadda take da faɗi faɗi irin na doron ƙasashe. Kaɗai abin da Ahmad ya riga ya sani shi ne iyakacin ƙarfin izzar mutum, iyakacin yadda jikinsa zai iya ture wannan izza idan ta zo za ta shiga jikinsa. Mutane wanda suke maɗaukaka babu yadda za a yi wannan cuta ta kama su. Ya ajiye zuciya. A halin yanzu za ka iya cewa shawo kan ‘yan uwan nasa ba abu ba ne ba mai yiwuwa. Saboda haka dai ya canza shawara. To, ba kwa ganin za a iya binciken a nan cikin fadar, ba sai an je doron ƙasa na biyar ba. Mutanen da nake so su taimaka muku wajen yin binciken za a iya ɗauko su a dawo da su nan. A yayin da Abijan za ta ja tawaga wajen yin ƙoƙarin gano daga inda wannan izza take tasowa. Idan ta gano daga inda izzar take tasowa, za mu kawar da koma mene ne a wajen. Zai zamanto cewa mun katse kamuwa da cuta. Shi kuma maganin da za ku ƙoƙarin ganowa a nan sai mu yi amfani da shi wajen warkar da mutanen da suka rigaya suka kamu. Ya kalle su a yayin da su ma suka kalle shi. Tsawon lokaci ana kallon kallo kafin dai Fatima dai ta gyaɗa kai. To, amma dukkanin abin da za a ina tsaye a wajen. Kuma ka tabbatar ita ma Rabi tana nan. Dukkanin wani abu wanda zai iya cutar da shi, ta tabbatar ta hange shi ta ma warkar da shi kafin abin ya faru. Na ji kana cewa kamar ta fara taɓa matakin gaskiya ita ma. Idan kuwa haka ne, ina ganin ba za ta bari wani abu ya faru da jikana ba. Idan kuwa wani abu ya faru da shi, to da kai da ita duk ku kuka da kanku. Ahmad bai san lokacin da ya miƙa hannu zuwa goshinsa ba. Ya riƙe goshin nasa, ya ma rasa da me zai ci. Bayan ɗan lokaci ya taka ya nufi ƙofar fita daga cikin wannan ɗaki. A daidai lokacin da dukkanin wannan abubuwa suke faruwa a can wajen fadar, wasu idanuwa ne masu haske guda biyu suke leƙe suna hangen dukkanin abubuwan da suke faruwa a cikin fadar, suna kuma yin nazari da wasu idanuwa masu cike da nufaƙa. Bayan ɗan lokaci idanuwan da sifar da take cikin ɗakin ta yi haske kafin dai ta ɓace, babu ita babu alamunta.